Na samu sako daga gurin Lakan, yana so mu yi musaya a sansanin nan da mintuna 20 masu zuwa. A cikin minti 20.
Ina ba ku haƙuri, ba zan yi wasa da rayuwar Punam ba. Shi ne dalilin da ya sa za mu je tare da wata. A matsayin ita ce Punam.
Yara biyu suna cikin boot ɗin mota Ambassador. Ku je, ku nemo su. Ku tabbatar da cewa kun taho da Punam.
Ya yaudare mu!
Dol shine amintaccen mutum a gurin Lakan fiye da kowa. Duk dukan da muka yi masa amma bai bayyana inda Lakan yake ba. Amma na gaya masa cewa Lakan ya mutu, sannan na sake shi. Yanzu da alama zai yi ƙoƙarin zuwa inda Lakan yake.
Maya?
A'a.
‘'Yata Maya. Ki daure ki ci wani abu mana. Tun daren jiya baki kwanta ba kuma baki ci komai ba. Ki daure ki ci wani abu mana. Ki samu ko da shayi da biskit ne ki sha mana. In ba haka ba za ki iya kamuwa da wata lalurar. Ha? Ba ni nan.
Gaskiya ban sani ba ko yaran sun ci abinci. Gaskiya ba zan iya cin abinci ba.
Sani ranka shi daɗe. Reka ta bar gida yanzu.
An gaya mun Anti Reka ta fita daga gida yanzu. Spahi ne yake bin diddiginta.
Ya ake ciki game da Dol?
Na kunce ka ne saboda bana buƙatar ka. Saboda a yanzu na kashe Lakan. Na kashe shi.
Na tabbata wautarsa za ta sa ya je gurin da Lakan ya ɓoye Soni da Pintu a yanzu. Za mu kama ku, asirinku ya tonu.
Ragowar awa guda ne kawai ya rage na lokacin da Lakan ya ƙayyade mana. Yanzu me za mu yi? Mu miƙa masa Punam ne? Me kike so? Kin san zan iya ɗaukar Punam na kai mai ita. Sannan na dawo da yaranmu cikin sauƙi, wannan ba abu mai wahala bane a gare ni, ke ma kin san zan iya. Ki gayan abin da yake ranki. Ki faɗa min na je?
A'a. Ba zan canza shawarata ba.
To ai sai ki tafi da shawarar ki lahira tunda ba za ki zaɓa abin da na ce ba. Maya, idan wani abu ya sami yaranmu ko? To dukkanmu ba za mu rayu ba. Rayukan mutum huɗu za su salwanta saboda Punam. Ni ba zan iya kashe ta ba. Ina so ne in miƙa ta ga wanda yake son aurenta, amma ke baki gane ba. Kalle ta. Allah ne kaɗai ya san abin da ke ranta.
Na'am.
Labari ne mara kyau ya samu.
Antireka yanzu tana siyayya kayayyaki a kasuwa.
Minti 45 ne kawai suka rage a cikin lokutan da Lakan ya bamu. Kawai ma'aikata abin da yake so. Ban ga buƙatar na gaya muku abin da zan iya yi ba.
Me faru?
Na'am.
Za ka ji Priyom, kana ji ya shiga cikin wani duhu ne. Ina ta bin shi amma dai yanzu na same shi. Ya shigo cikin wani babban ɗakin ajiya ne. Eh, kuma ina ga cewa ɗakin ajiyan kayan ɗinki ne. Sai da ya buga ƙofar sau uku. Kuma na tabbatar Lakan na nan. Ku yi sauri ku ƙaraso.
Ka sa ido sosai, za mu iso yanzu ba da jimawa ba.
Shikenan, ina wurin.
Priyom! Zan tafi tare da kai. Ba zan so wani kuskure ya ƙara faruwa a yanzu ba.
Waye ne a nan?
Kana yin wata ƙara sai na cika maka jikinka da alburushe ka kauce mana a hanya. Maza gefe!
Baba! Baba!
Soni, Pintu!
Zaune, Pintu.
Yaya kuke? Kuna lafiya dai ko?
Baba, Pintu ne ya ji ciwo a kafarsa.
Kada ki damu, ai wannan ba matsala ba ce, ai shi jarumin yaro ne tun daga mu ai mun zo yanzu ko? Sai na hukunta wanda ya jawo hakan. Ku tsaya za ku gani.
A Amitilesh, ba a nan ba, yara suna nan ai. Sun riga da sun gani da yawa, yanzu a kai su gida. Zan yi maganin shi.
Yaya ka samu haihuwa cikin wannan iyalin? Tun da ka ci a rabu da shi, sai ka sa ya bayyana komai ai. Mu tafi, yawa mu je, mu tafi mu je, mu je ku zo.
Ina Lakan da mutanensa suke? Faɗa min.
Ban sani ba, Lakan ne ɗauki dol suka fita, kuma ta ƙofar baya suka fita, amma ban san inda suka je ba yanzu haka.
Priyom, mun samu yaran, amma kuma sai mun kamo Lakan.
Amma me yasa Lakan ya yi tunani ya bar yaran a nan? Zai iya tafiya da su ai. Ko dai yana da wani shirin ne na daban.
Hello?
Barka Punam. Na aiwatar da abin da kika buƙata.
Dolt ya iso sansani na tare da shi da Daruga. Kuma ni na riga na bar sansanin kafin Priyam ya ƙaraso. Don haka ba wanda ya ji abin mamaki. Kuma na tabbatar yaran sun dawo cikin ƙoshin lafiya.
Eh, yaran sun iso gida lafiya. Na gode.
Ba sai kin gode mun ba. Yarjejeniya ce fa muka. Kuma na cika alƙawarina. Alƙawarinki ne kawai ya yi saura. Punam, me yasa kika kira? Idan kin kira ni akan na daina abubuwan da nake yi ne? To ki manta da hakan. Ba zan yi miki wata alfarma ba.
Ba roƙo ba ne. Na kira ka ne domin yin wata yarjejeniya.
Yarjejeniya? Wace irin yarjejeniya da kike kawo min? Na ji labarin ke yanzu kin zama kamar abin wasan fulan takur. Haka ne?
Abin da kake dole yara su kuka. Ina roƙonka da ka sake su.
Amma ke kin san cewa ba na fahimtar wasan kwaikwayo.
Eh, na sani, amma dai ka fahimci me nake faɗa.
Punam!
Na roƙe ka da ka saki yaran nan. Ka taimaka. Na shirya zuwa gare ka. Na shirya zan yi aure da kai. Kuma na tabbata. Na shirya. Kuma na shirya aurenka, ba abin da zai dakatar da shi.
Lallai wannan sabon salo ne na Priyam.
Ba san cewa ina yin yarjejeniyar nan da kai ba, na yi maka alkawari fa.
Eh, zan iya yadda da maganarki. Kuma na tabbatar zan saki yaran. Amma ki ji.
Ba za ka taɓa nadama ba. Zan zo gurinka ba da daɗewa ba. Zan cika alkawarin da na yi maka. Yau da daddare ana cikin shagalin bikin Sanjib zan fito. A wannan karan ba zan saba ma ba.
To shikenan, naji. Da ƙarfe 10 na dare. Ina nan zan jira ki a bakin gate ɗin makaranta. Dole ne mu bar garin Begusarai da sauri. Kin ji? Za a ɗaura mana aure gobe da safe. Kin ji ni kuwa? Za mu yi aure gobe da safe.
Shikenan.
Kuma ki riƙe magana ta. Idan kika yaudare ni, lallai zan zo gidan nan na harbe kowa babu ƙaƙƙautawa. Ba ruwana da duk wanda ya shiga gabana, zan kashe mutum. Kuma alhakin hakan yana kanki. Kin gane ko?
Babu abin da zai faru. Na ma alkawari ba zan yaudare ka ba.
Hakan dama abin da nake tsammani.
Kowa a gidan nan yana tunanin Priyam da Mutilash shine suka ceci yaran nan. Amma Soni da Pinto sun dawo gida ne saboda ke, wannan duk ya faru saboda ke. Na gode. Da biki yanke wannan hukuncin ba, da wannan rikicin ba zai taɓa ƙarewa ba har yanzu ya tafi nam. Ba kawai yara biyu ba, kin ceci garin Begusarai gaba ɗaya. Sannan ga kallon ki ne mai basira har abada.
Wannan iyalin sun bani abubuwa da dama. Sannan, Priyam ya taimaka min sau da dama tun ina 'yar ƙararramata. Wajibi ne na yi haka.
Ina roƙon Ubangiji ya baki farin ciki a ko ina kike. Ubangiji ya miki albarka. Ƙarin abu guda ɗaya ina so na gaya miki har ki ƙarasa gurin Lakan. Kada wanda ya san da wannan yarjejeniyar. Idan ba haka ba, idan mutanen gida suka sani ba za ki je ba. Kuma Lakan zai ɗau mataki cewa kin yaudare shi. Abin nufi a nan, lamarin zai zama mafi muni.
Eh, kada ki damu da haka.
Ina da labari mai girma. Poonam da Lakan sun yi wata yarjejeniya. Yau Poonam za ta bar wajen bikin Sanji, ta je gurin Lakan. Kuma Lakan zai ɗauki Poonam su bar garin Begusarai da gaggawa, daga nan su yi aure. Na ɗan ji wani motsi a kusa da ɗakina, bari zan kira ka daga baya. Mama?
‘Yata!
Ki rasa hankalinki ne, mama? Wai me kawo ki nan, mama? Me yasa kika ɗauki wannan babbar kasadar? Na fa hana ki zuwa wannan gidan. Duk abin da yake faruwa a wannan gidan ina yin ƙoƙari wajen sanar da ke. To wai ke me yasa ma kika zo nan? Idan wani ya ganki duk ƙoƙari na zai tafi a banza.
Bidiya ki ƙala ni mana. Na naɗe ban saki a cikin ido na ba sai yanzu na zo dan na ganki. Shine zaki ta faɗa? Haba!
Mama?
Gaskiya mama kin samu matsala. Za a iya kashe mu saboda ke. Mama ki ɗan jira na 'yan kwanaki mana. Kalli ki ga mama, kin jira na tsawon shekaru 20. Me yasa ba za ki ɗan ƙara jira ba? Na shirya wani babban dabara. Zai ɗauke ni ɗan lokaci. Ni ban ma san me yasa kika zo ba. Tsoro na kada wani ya ganki. Zo nan, ya kamata mu tafi yanzu. Dole ki fita, zan raka ki har ƙofar gida. Ki tabbatar kowa bai ganki ba saboda Filan Takur ya zuba masu gadi. Za su iya ganin ki.
Me kake tunani ne, yallaɓai?
A sani na da Lakan, Samson ba shi da wayan da zai iya aikata wannan abin kamar haka. Da muka tsare shi a gida, wasu malamai ne ma suka zo suka fitar da shi, ya kasa tseratar da kansa. Daga nan kuma sai ya ɓoye kansa. Sannan kuma ya yi garkuwa da Soni da Fintu. Na san shi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Yana da saurin yin fushi, amma samsam ba shi da wayo sosai. Ina ganin wannan dabarar wani ce.
Waye kake zargi, yallaɓai?
Za mu yi tunani da kyau. Ka tuna mun kai wata a matsayin Punam wajen. Babu wanda ya san da hakan face ni da kuma kai. To ta yaya ya gano haka?
Wato kenan.
Eh, akwai maci amana a cikinmu Manjita.
Ka sanar da ni sunan kowane ne, sai na yayyanka shi gida uku.
Dole ne mu gano kowane ne.
Bindiya, na gaya miki akwai haɗari wannan abu. Ki yi haƙuri, ba za ki iya wannan abin ke kaɗai ba. Ki saurare ni ki ji. Na san Plan Takur sama da shekara 35 baya barin maƙiyansa. Inda kika ga ya ƙyale maƙiyansa, babu abin da suka yi masa. Kin ji me na gaya miki ko?
Ni dai na saba da irin wannan kasadar mama.
Bindiya, ina so in ce wani abu. Mu je, ki zo mu tafiyar mu, mu je.
A'a mama. Gaskiya ni dai ba zan haƙura haka ba. Ke kika ba da komai naki domin lalata zuri'ar Filan Takur. Don haka ba zan taɓa barin shi ya zauna lafiya ba. Zan rama abin da ya kafin ya cutar da ni shi ma. Zan yi duk abin da ya kamata na yi musu. Ke dai ki tsaya ki gani mama. Yau dai Punam za ta bar cikin garin Begusarai. Kuma Filam Takur shi kuma zai bar duniyan nan.
Ke Guddi, ki duba me Punam take yi.
Tsaya ki ji kaka, ita ce amarya, shirya take yi. Zan je na duba. Najima, zo mu tafi.
Wani abu kike tunani ne kaka yanzu?
A'a, babu komai.
Ina tunanin kamar na san abin da kike tunani. Yau ranar farin ciki ce. Kina tsoro ne yanzu? Lakan zai iya zuwa ya ɓata komai da komai? Ni ma ina cikin damuwa akan wannan abun. Ubangiji ne kaɗai ya san lokacin da wannan lamarin zai ƙare.
Zai kare yau da daddare.
Poonam, ki buɗe ƙofa, har yanzu baki gama shiryawa ba ne, ki yi sauri. Bari na ga yadda kika shirya ko kin yi kyau ma tukunna. Kai? To ko bata zo nan ba ne? Nan ta shigo shiryawa.
Ina Punam ta tafi haka?
Zan yi kewarku sosai. Wataƙila ba zan sake ganin ku ba. Shi yasa nake ɗiban hotunan ku gaba ɗaya.
Me yasa fuskarki tana dariya, amma idanunki suna zub da hawaye, ah? Poonam, na san kina cikin damuwa ne akan abin da ya faru, amma yanzu komai ya daidaita. Kin manta da komai.
Ta yaya zan manta da komai? Idan wani abu mara kyau ya samu Soni da Pintu.
Ke, amma ai suna lafiya a yanzu.
Idan wani abu ya faru nan gaba fa?
Babu wani abu da zai faru.
Babu wanda zai iya bada tabbacin haka.
Rayuwa ma ai ba ta da tabbas. Amma hakan baya hana mu rayu.
Na sani haka ne. Amma ba za mu iya rayuwa ba saboda muna cikin firgicin mutuwa, Priyam. Ba za mu ringa samun sa'a ko da yaushe ba, Priyam.
Ke, wai wanne irin abu kike tunani ne?
Ba dalili.
Akwai wani abu da kike ɓoyewa.
Ba komai, Priyam.
Ina so na ga hannunki. Nuna min.
Na gaya ma, babu abin da nake ɓoyewa fa.
To ina so na ga menene.
Na riga na faɗa maka, babu abin da nake ɓoyewa. Babu abin da nake ɓoyewa.
Ba zan taɓa barin nan ba har sai na ga abin da kike ɓoyewa.
Priyam, ka tsaya. A, ka bari mana, zan makara gurin zuwa auren. Ka matsin da yawa da zafi.
Ke, ba wani cutar da ke da nake. Ko da yaushe za ki iya cewa ina cutar da ke, amma ban da yau.
Za ku sami isasshen lokaci don soyayyarku. Amma yanzu bikin Sanjit ne. To, ka saurare ni Firyan. Ka sakar min aminiyata kuma surukata yanzu yanzun nan. Priyam, ka gaya min. Zan iya ɗaukanta yanzu? Poonam za ta yi aiki yau sosai saboda bikin Sanjit ne. Bayan haka, za ta kasance taka har abada. Za ta ƙara sauran rayuwarta duk da kai. Na yi daidai Punam? Maza ki gaya min mana. Na gano wani abu yanzu. Ki ɗauki alƙawari ki gaya masa da kanki. Kai, abun burgewa. Ku daina kallon juna haka mana. Maza ku tashi mu tafi yanzu. Kai tsaya. Kai baka da haƙuri ko kaɗan wallahi. Priyam, wannan bikin na mata ne. Maza ba za su shiga cikin gurin bikin ba, don haka ba za ka iya zuwa tare da mu ba. Amma bai kamata ka damu ba, za ka iya haɗuwa da Punam bayan an gama bikin.
Ba za su bar ni na fita ba. Dole sai dai na je na yi amfani da ƙofar baya.
Ga ta nan, kin ganta ma.
Punam, ina kika je ne haka?
Saurare ni ki ji. Ba fa a nan ake yin bikin ba. A ɗakin taro ake ba a nan gun ba.
Ni na je na gyara kwalliyata ne. Ku tafi, zan biyo ku nan da ɗan lokaci.
Amma ya kamata a yi kwalliya a gida. Wayyo abin bauta. Punam, a ciki ake yin taron ba a nan ba. Ki shiga ciki.
Na gaya muku ku je, zan biyo ku.
Tare da ke za mu tafi, duk inda za ki je da mu za a tafi. Maya ta ce mana kada mu ƙyale ke kaɗai ko ina mu bi ki. Idan wani ya ɗauke ki fa. Maza mu tafi kada mu je mu makara.
Ina yake? Yaron mama? Lokaci mai tsawo ban ganka ba, kalli duk ka canza. Kalle ka, duk ka bi ka kokkoɗe ka canza kala tun lokacin da ka bar gida.
Abin da ya sa na ce ki zo, na ce ki kawo min kayan aure ne, wanda zan sa na aure.
Faɗa min, za ku tafi kenan yau da daddare?
Eh, na shirya komai da komai a Muzaffarpur. Ni dai zan yi aure gobe.
Me za ka yi bayan haka? Ba za ka dawo gida ba kenan?
Me zai hana in dawo gida? Zan dawo gida mana dole. Aurena da Punam zai sa na yi nasara akan Fulan Takur. Ba rashi na ba. Dole ne sai na yi tsaye na lalata wannan dangin. Kuma na karɓi garin Begusarai. Waɗannan mutanen da ke gani sun samu rawa a titi, amma yanzu lokaci yayi da za mu rama.
Ya yi kyau Lakan. Ai na zata ne za ka lalace bayan lokacin da ka yi aure kai da Punam.
Idan na auri Punam, ai dole ne ma sai ma na rama. Wasa suke, wannan ne na farko. Ke dai kawai ki tsaya ki yi kallo, za ki mamaki. Sai na karɓi garin Begusarai ko ta halin ƙaƙa. Auren Punam zai zama nasarata ta farko. Bayan haka zan mayar da hankalina wajen karɓar garin Begusarai.
Me yasa har yanzu Punam tana nan?
Ba zan yi kuka ba idan har kin canja ra'ayinki ne. Zan fahimci irin halin da kike ciki mai wahala.
Ko da ina so in canza ra'ayi, ai ba zan iya ba kaka. Ba zan taɓa samun damar yin haka ba. Zan bar nan da zarar na samu damar fita, babu wanda zai iya gani na.
Lakan, wai har yanzu Punam ba ta ƙaraso ba ne?
Yanzu ƙarfe 9:30. Sauranta rabin awa.
To ka gaya min, idan Punam ɗin ba ta ƙaraso ba fa?
Daga nan ni kuma zan je gidan, na yi alkawari sai na harba kowa. Na yi alkawari ba zan ƙyale kowa ba.
Dakata Punam. Ina za ki je? Ki zo mu je mu yi rawa tare.
A'a, ni ba na son yin rawa yanzu. Da gaskiya ba na son yin rawa.
Na gani, me yasa kike so ki tafi? Madam, yanzu ba zan taɓa bari ki je wajen Priyam ba. Idan aka gama bikin auren kya je ki same shi. Soni? Unguwin nan ki je ki ajiye, kada ki sake ki bata. Kin ji? Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Yaran sun dawo gida yanzu Mithilesh. Ina ganin babu wani abin damuwa. Me yasa har yanzu?
Baba, na tabbatar da ka sani. Cikin gidan nan ba komai ne ya daidaita ba. Mun raunata Lakan, yanzu ya fi zama haɗari a gare mu.
Gaya mun me yasa kake damuwa da Lakan? Na tabbatar za ka iya shawo kansa.
Baba, akwai bambanci. Shi ba shi da tsari. Amma kana da iko a kanka daga baki ɗayanmu. Ka manta da wannan. Yarana za su je makaranta gobe, kuma zan ci gaba da damuwa da su akan kowanne lokaci da ya wuce. Yanzu baba, dubi surukarka, tana rawa kamar tana cikin farin ciki, amma abin wasa ne kawai. Amma a koda yaushe idonta yana kan yaranta, amma duk da haka tana yin rawa. Saboda ana tsoron ka ne sosai, ni ban yarda da wannan ba.
Mithilesh, na riga da na yanke shawara. Kuma wannan shawarar ba za ta canja ba. Dole ne ka rungumi wannan shawara da na yanke. Zai fi ma kyau idan har kai hakan da murmushi a fuskarka, ko kana so ko baka so. Na san baka farin ciki. Amma za ka iya yi kamar kana murna. Ka san muna da biki yanzu.
Ni ba ƙwararren ɗan wasan kwaikwayo ba ne, kamar yadda kake baba. Ba ni da ikon da zan iya sa murmushi akan fuskata idan har zuciyata ba ta yanayin farin ciki, hakan ba zai yiwu ba. Amma idan har hakan yana damunka, to zan bar gurin na ɗan wani lokaci.
Ka tuna ni mahaifinka ne, kana yi kamar ka manta da tarbiyyarka. Dole ne ka karɓi hukuncin da na yanke.
Kai ma kawai ka manta da ni. Duk da haka ba zan iya murna da wannan yanayin da nake ciki ba a halin yanzu. Baba, wannan hukuncin naka na tabbatar zai hana ni jin daɗi akan komai da komai nawa a yanzu. To yanzu ta ya zan iya murna?
Ba na ganin zan kashe Filam Takur a yanzu. Kisan zai zama mai sauƙi a gurina. Saboda Mithilesh yana cikin fushi yanzu. Ƙaramar ƙura za ta iya sa ya kashe mahaifinsa. Hakan zai sa Mithilesh ya kashe mahaifinsa. Shi kenan ya zama babban labari. Amaryan Priyam Takur ta tsere daga auren Sanji. Shi kuma Mithilesh Takur ya karɓi ragamar. Ta kashe mahaifin nasa da kansa.
Zan je in dawo yanzu. Kar ku damu, zan dawo nan da minti 2.
Za mu tafi tare da ke.
A'a.
Na gane. Kamar kina so ki gana da Priyam ko? Shikenan ki je, amma ki dawo da wuri.